Mai sauraro, barka da warhaka. Shirin Mu Tattauna za ka saurara tare da ni Sumayya Ibrahim Yusuf. Masu iya magana kan ce waiwaye adon tafiya. A makon da ya gabata, mun tattauna ne kan batun haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na 'yan sanda da kuma al'umman gari wajen tabbatar da tsaro. Sannan mun ji irin nauyin da ya rataya a wuyan mai kaɗa ƙuri'a ranar zaɓe daga hukumar zaɓe ta ƙasa. Shin ta yaya rashin cika alƙawuran da 'yan siyasa ke yi zai shafe ka a matsayinka na mai kaɗa ƙuri'a? Ku ba mu ra'ayoyinku a kan lambar mu 08121228228. A cikin shirin na wannan makon, za mu ji yadda rashin ingantaccen muhalli kan iya shafar aiki ko sana'ar da mutum ke yi. Muna tafa kuma da wasan kwaikwayonmu na Komando. Sannan wani bawan Allah ya bayyana mana ra'ayin shi game da zaɓe mai zuwa. Mu kasance tare a cikin shirin, sannan mu ci gaba da mu'amala a shafinmu na dandalin zumunta wato Facebook a BBC Media Action Arewa ko ta lambar mu 08121228228. Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
Masu iya magana kan ce ra'ayi riga, wai kowa da irin tasa. A lokacin da gangar siyasa ke ƙara zaƙi, alƙawuran siyasa na daga cikin abubuwan da mutane za su yawaita ji. A yayin da wasu ke ɗokin zuwan ranar zaɓe don ganin sun zaɓi shugabannin da suke so. Ga Malam Umaru kuwa, akasin hakan ne. Bari mu ji labarin shi.
Ra'ayina ga zaɓe mai zuwa, gaskiya ina ganin ma da wuya in yi zaɓe.
Ko saboda me yasa?
Salon shugabancin ne bai gamsar da ni ba.
Kamar yaya bai gamsar da kai ba?
Abin da ya sa ni faɗi haka, yawancin 'yan siyasan suna magana ba da cikawa ba.
To ko za ka iya ba mu misali wanda aka yi ka gani ka shaida?
Akwai haka nan da yawa. Kamar inda an ka hito baya, akwai wani ɗan siyasan da ya taba zowa nan yankin namu, ya ce muna yana son mu jefa mai kuri'unmu saboda idan muka zaɓe shi ya yi muna alkawalan zai sa muna wadataccen ruwan sha, kuma bai cika wannan alkawalin ba. So da yawa gani ana layi ga neman ruwan sha ba samu ruwan ba.
To saboda wannan dalilin ne yasa ka ce ba za ka sake yin zaɓe ba?
Akan wannan dalilin ne ni yanke shawaran cewa zaɓen ma in ya to ma ina gani ba zan ma iya zuwa in yi zaɓen ba.
A ganin ka yin hakan shine mafita?
A gani na yin hakan ina gani zai yi zama mafita gare ni, domin ko ba don komai ba, ko dai ban zaɓi mutum ba dai raina bai ɓaci. Akan zaɓi mutum akan ya zo ya muna alkawali kuma bai cika ba.
To mun gode ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
Mun ji dalilin Malam Umaru. Shin kana ganin rashin yin zaɓe shine mafita? Ku ba mu ra'ayinku a lambar mu 08121228228. Har ila yau kan wannan batu, mun ji ra'ayin wani ɗan siyasa, ko me zai ce game da rashin cika alƙawuran da 'yan siyasa ke yi? Ga abin da ya ce.
Sunana Senator Ali Ndume, wanda ke wakiltan kudancin Borno a majalisar dattawa. Ni zan iya magana akan kaina, amma ba zan iya magana akan wayansu ba. Kuma zan iya ce wannan magana gaskiya ne, kuma zan iya ce ba gaskiya ba ne, da ya danganci da waye ne ake magana ɗin. Ni ba na ɗaukan alkawarin da ba zan iya cikawa ba, ko kuma ba zan cika ba. Kuma in na ɗau alkawari, in ma ba zan iya cika ba kamin lokacin ya zo, to insha Allah zan ƙoƙari in sami mutum nan in gaya masa zan warware ko in warware alkawarin nan. Don kuma ni siyasan da nake yi ba na jariya ba ne, saboda haka ba zan je ina gaya mutane abin da suke so su ji ba. Akwai wayansu kuma cikin mu ɗaukan alkawari baya zama musu matsala, don sun san ba za su cika ba. To ya danganta da waye ne ka samu, kowa da halinsa, kowa da yadda Allah ya shi. Aikinmu mu yi doka ko mu gyara doka ko kuma mu kawo kuduri akan abin da ya shafi jama'anmu. To duk wanda baya yin wannan baya cikakken aikin da aka zaɓo shi. To saboda haka idan mutane sun zaɓi mutum kuma sun ga ya samu halin da yana da walwala da don samun biyan bukatansa, su ma za su je su nemi kamar rabonsu a wajen mutumin da suka zaɓa. To idan kai wanda aka zaɓe ka kana wakiltansu, ka zama shugabansu, idan ma ba za ka iya ka biya masu buƙata ba, to za ka iya kai musu kalami mai kyau ko kuma ka ba su haƙuri su yi maka uzuri. To wannan inda ake samun matsala, mutane da yawa ba sa iya su dage su gaya mutane gaskiya.
Ni na tattauna nawa, wanda ya samu hali ya kamata ya zo shi ma a tattauna don mu samu fahimta, mutane kuma su san abin da ake yi. Assalamu alaikum.
A cewar Sanata Ndume, shi dai ya tattauna nashi, da fatan wasu ma za su zo su tattauna nasu don a samu fahimtar juna.
Karki mini ba saja, ki kira ni Samanja, duk halin da ba kya so karki damu zan canja. Lamari na soyayya.
A shekarun baya ana samun yawaitan ƙorafe-ƙorafe kan rashin sauƙaƙawa mutane masu buƙata ta musamman a ɓangaren gudanar da zaɓe. Bari mu je ga hukumar zaɓe don jin ko akwai tanadin da ta yi wa mutane masu buƙata ta musamman a zaɓe mai zuwa.
Ai siyasa bisa ra'ayi ba da gaba ba.
Da farko dai sunana Muhammad Musa, shugaba na sashen wayar da kan jama'a na hukumar zaɓe na jihar Sokoto. Kamar yadda kuka sani ko kuma jama'a suka sani, ita hukumar zaɓe dukkan shiraruwanta tana saka mutane masu lalura. Mukan yi tanadi domin su tun daga lokacin faɗakarwar mu har zuwa lokacin da aka jefa ƙuri'a. A lokacin faɗakarwa muka yi kayayyaki, wato braille na karatu, irin wannan wanda kurame da makahi na iya karatu da shi.
Wato takarda amma
Takarda, amma ba irin waccan ta musamman wanda makahi na iya karatu da ita. Sannan kuma muna da masu magana da hannu domin kurame su masu amfana da abin da muke faɗa a lokacin faɗakarwar mu. To a lokacin jefa ƙuri'a, idan suka zo a wannan rumfar jefa ƙuri'a, su ma za a duba su, a tantance su, sai su a ba su wannan ƙuri'a. Amma wanda baya da ido yana da dama ya zaɓi cikin wani da mutane sun kwanta mishi a rai, kila ɗan shi ne ko ƙanin shi, su shiga tare saboda ya dangwala masa inda yake so, sannan ya zo ya jefa masa akwatin da yake so yana riƙe da shi. Su kuma sannan idan masu lalura suka zo, to ba sa bin layi, akwai layin su daban da muka tada musu saboda a yi sauri a ba su su jefa su wuce.
To ka yi maganan makafi waɗanda ba za su ga gurin da za su dangwala ba, to ina ga waɗanda suke da lalurar hannu wanda ba za su iya dangwalawa ɗin ba?
E, su ma an ba su dama su zo da wanda ransu ya kwanta da su shi ya dangwala musu inda suke so. Da mu horar da ma'aikatan mu cewa da sun ga mutane irin wannan masu lalura, to a yi musu tanadi nan da nan su jefa ƙuri'a su wuce, saboda su ma su samu sauƙin jefa ƙuri'a. Ka san mutum mai lalura bai iya yin bin dogon layi ta wannan kwarannai da mutane ka yi. To shi yasa hukumar zaɓe ta yi musu wa'annan tanadin.
Ba da gaba ba, manufar duka dai ci gaba za a ba.
Mutane masu buƙata ta musamman ba za a bar su a baya ba a zaɓe mai zuwa. Za mu je ga kwamando don jin wainar da za a toya, amma bayan mun ɗan shakata da wannan sautin.
Wa na gani wa zan nuna in yi shirin ko ta kwana idan dare in sha kallo in yi sa'ar babbar rana.
Kayi masauki managarci mai tsada, ko a kalaman da nake yi ka shaida, zani amince in damka ma yarda. Kayi mun yanzu na jaddada.
Muhalli abu ne da ke da muhimmanci ga rayuwar al'umma. Shin ko ta yaya rashin muhalli kan shafi aikinka ko sana'ar da kake yi? Na jiyo mana ra'ayin al'umma daban-daban kan wannan batu. Ga abin da suka ce.
Rashin wurin zaman nan a yanzu haka, zaman da nake yi nan yana damuna a rayuwata, na rasa inda zan shiga.
Eh, gaskiya rashin muhalli yana shafan sana'a na, saboda inda ina da muhalli a nan, kin ga bani da matsalan da zan sati bayan sati 3, sati 4 sai na koma Katsina. Kin ga wannan kuɗin transport din zan yi wani abin da shi.
A zahirin gaskiya don a takura nake dangane da rashin muhallin. Wajen da muke business ɗin ba wani mai girma ba ne, kuma a ciki muke kwana.
Muna fita daga Dutse ne muna zuwa nan, da akwai wurin zama za mu kashe kuɗin mota kowanne rana muna zuwa ba.
Rashin muhalli bai shafa sana'ata, sabida a inda ma nake zaune kyauta nake.
Mun ji ta bakin jama'a, yanzu kuma bari mu saurari kwamando don jin ko 'yan sanda ma na fuskantar irin wannan ƙalubalen?
Sajan Shanu. Sajan Shanu.
Waye ne? Kama su, kama su.
Kama su a ina? Oh, ni za ka kama?
Sosa.
Ni za ka kama?
Sai da zuwa sa.
San da zuwa ina?
Ya kasuwa.
Au, kasu bacci ma yake. Fita daga fita, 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 fita.
Sosa.
A'a. Oh, kama mun da office falo ko? A'a. Kunna mun wuta. Shanu, kana wasa da ni ko?
Ya ba.
Ka mai mun da office ɗakin kwana ko?
A'a.
Me kake a nan?
Ba na son makara sa.
Ba ka son ka makara?
Eh.
Dan me za ka je kwana a gida? Ba ka da gida?
To an kwashe mun kaya gida, an zuba mun
An zub da kayan gidanka a waje. Dan me?
Don ban biya su kuɗin gida ba.
Kaga duk wani officer da yake aiki da kyau ya kamata a ce ya biya kuɗin gida. Me yasa baka biya kuɗin gida ba?
Ba ku biya mu salary ba. Haka
Kai shiru. Me yasa baka sa uniform ba? Ya isa, je ka sa uniform. Je maza maza. Kana son promotion naka?
Ina so.
Amma fa gaskiya ba yadda za a ce ban biya officer na kuɗin albashi ba a ce har su yi aiki da kyau. Haba, yanzu gida ma baya iya kwana a gida? Sajan Mashanu!
Shaka!
Na sani yana sauraron abin da nake ji. Waye da sun manna a nan?
Ba sun ma ba, a kayana ne.
Kayanka ne, to duk wani kaya da kake da shi tsumma ne a ofis ɗina, kana ji ko?
Shaka!
Kana son promotion naka?
Ina so.
Kun ji halin da Sajan Man Shanu yake ciki. Akan wannan batu, na tambayi Idris Bawa, wani masani akan harkar tsaro da inganta shi. Ko me zai iya cewa kan biya wa 'yan sanda bukatunsu, musamman muhalli?
Aiki 'yan sanda aiki ne wanda yake ya kamata ko me suke nema a yi musu. Ana maganan gidajen zama na kaman barracks da sauransu. Yanzu haka ma yawancinsu cikin abinan station suke kwana.
Wato gurin da suke aiki a nan suke kwana kuma?
A wajen suke kwana don ba gidaje. Wasu ma cikin motocin suke kwana na patrol. So wannan babban matsala ne wanda yake gwamnati ya kamata su yi wani abu a kansa.
Ya kake ganin hakan zai shafi aikin da suke yi na tsare al'umma?
A wannan babban abu nan ne matsala. In mutum bai kwana lafiya ba, ya zai tsare mutane fi sabilillah? Haba. In ba bariki, in ba kayayyakin aiki, ya za su yi magana abin nan, maganan tsaro da aiki da aka sa su?
To me kake ganin ya dace a yi domin inganta lamarin?
So akwai abubuwa da yawa. Gwamnati su tashi a dage a ba su gidaje, a ba su kayayyakin aiki. Kuɗin da ake biyan su, albashinsu, ya kamata a duba waɗannan ma a ga cewa suna samun albashi yadda ya kamata. A ba su abin da suke so, a samu a yi aiki, a samu natsuwa ko ina da ina.
To mun gode, Malam Idris.
To ni take da godiya.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
A cewar Idris Bawa, bawa 'yan sanda kuɗin da suke buƙata don gudanar da aiki, samar musu da muhalli, gyara barikokinsu, tare da inganta albashinsu na daga cikin hanyoyin inganta aikin tsaro a ƙasar nan. Sannan kun ji cewa hukumar zaɓe ta tanadar da takardu wanda mutane masu buƙata ta musamman za su iya amfani da shi. Sannan ga wanda ba su iya karatu ba kuma sun tanadi waɗanda za su rinka yi musu bayani yadda za su fahimta, su yi zaɓe cikin sauƙi. Da haka shirin namu ya zo ƙarshe, Sumayya Ibrahim Yusuf ke cewa mu kasance tare mako mai zuwa.
Mu Tattauna shiri ne na BBC Media Action Nigeria.